Tarayya ta ce dole ne waɗanda suka kashe sojoji a jihar Abia su fuskanci hukunci. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya cika alƙawarin ƙarin mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ma'aikatan jihar. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin CP Hayatu Usman ta samu nasarar kama masu satar ƙarfen hanyar jirgin ƙasa. Daga ƙetare, wani jami'in hukumar zaɓen Afirka ta Kudu ya ce zuwa gobe da Lahadi da maraice za a fitar da sakamakon ƙarshe na zaɓen ƙasar. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na ranar Asabar 24 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuni shekara ta 2024. Sunana Amatu Mai Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawalle ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa sojoji biyar da ke bakin aiki a mahaɗar Obakabia da ke ƙaramar hukumar Obingwa a jihar Abia, tare da alwashin cewa dole waɗanda suka aikata laifin su fuskanci hukunci. Sojojin da an kashe su ne a wani harin kwanton ɓaunar da wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ne suka kore su na yankin kudu maso gabas. Matawalle ya ce kashe jami'an soji biyar da ba su ji ba ba su gani ba abin takaici ne. Cikin wata sanarwa da daraktan ma'aikatar tsaro Hensfoy Ogobke ya fitar, ya ce waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki dole su fuskanci hukunci, inda ya jajanta wa iyalan wanda suka mutu da kuma sojojin Najeriya, tare da ƙarfafawa sojojin gwiwa na kada su karaya saboda harin. Ya kuma jaddada aniyar gwamnati na tallafawa sojoji a ƙoƙarin da suke na fatattakar 'yan ƙungiyar IPOB da sauran masu tada ƙayar baya a wasu yankunan ƙasar nan don tabbatar da cikakken tsaro. Matawalle ya ƙara jaddada muhimmiyar rawar da al'ummar yankin ke takawa wajen yaƙar ta'addanci, inda ya buƙaci 'yan ƙasar da su bayar da bayanan da za su taimaka wa ayyukan soji kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin CP Hayatu Usman ta samu nasarar kama masu satar ƙarfen hanyar jirgin ƙasa. Hukumar ta samu nasarar damƙe mutane huɗu ne da ake zargi da cirewa tare da satar ƙarfen taragon jirgin ƙasa a ranar 29 ga watan biyar shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 8:40 na dare, bayan samun bayanan sirri daga mutanen gari. Ibrahim Yauta mai shekaru 30 da ke unguwar Ubandoma Liji Yalmentu da Kasimu Umar mai shekaru 26 mazaunin Bogo garin Waziri Bypass, sai kuma Yusuf Muhammad mai shekaru 32 da ke ƙofar Sarkin Liji da kuma Sha'aibu Sa'idu unguwa uku Gombe. Matasan an kama su ne ɗauke da ƙarafunan hanyar jirgin ƙasa guda 42 a cikin motar ɗibar yashi wato bulo, a inda bayan tuhumar su suka amsa laifinsu tare da bayyana sunan waɗanda suke sayarwa idan sun sato, mai suna Sha'ibu Sa'idu mazaunin unguwa uku Gombe. Kakakin rundunar ASP Buhari Abdullahi ya ce masu laifin ya tabbatarwa da hukumar 'yan sandar cewa wannan shine karo na bakwai da yake satar ƙarfen jirgin, kuma yana sayar da shi akan farashin kamar haka: ₦2,000, 3,000, a wannan karin kuma sun yi da mai sayan ƙarfen a kan ₦4,000. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki, wanda a yayin bikin ranar ma'aikata ta shekara ta 2024 ya ƙara wa ma'aikata albashi mafi ƙaranci daga ₦40,000 zuwa ₦70,000, ya cika alƙawarin da ya don daƙile illolin da taɓarɓarewar tattalin arziki ke yi wa al'ummar jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan sadarwa da wayar da kan jama'a na jihar Chris ya fitar. Kwamishinan ya ce biyan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ma'aikata ya ƙara nuna irin sadaukarwar da gwamnatin Gwamna Godwin ke yi na kyautata jin daɗin ma'aikatan jihar Edo. Ya ce gwamnatin jihar ta biya mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 a watan Mayu, wanda hakan ke nuna yadda ake aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin. Kwamishinan ya buƙaci ma'aikatan jihar su jajirce wajen gudanar da ayyukansu tare da bayar da gudunmawa yadda ta kamata Domin sakawa gwamnatin jihar akan nuna kyautata rayuwarsu. Asusun bayar da bashin karatu na Najeriya ya ba da tabbacin cewar ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasashen ƙetare ba za su amfana da bashin tallafin karatun da gwamnatin tarayya za ta bayar ba, kasancewar babu su a cikin tsarin. Babban daraktan asusun bayar da bashin karatu na NELFUND, Akintunde Sawyerr, shine ya sanar da hakan a ƙarshen makon nan. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan tsarin bayar da bashin karatun da ya shafi manyan makarantu a ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2023 da nufin baiwa ɗalibai 'yan asalin ƙasar nan da ke karatu a wasu daga cikin makarantun da ke da alaƙa da Najeriya. Wannan na daga cikin ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ganin an farfaɗo da martabar ilimi. A cewar tsohon shugaban da ke kula da shirin baiwa ɗaliban rancen karatun, Dele Alake, ya bayyana cewar hakan zai taka muhimmiyar rawa wajen ci gaba da bunƙasa fannin ilimi yadda ya kamata. Yayin da wata ganawa da asusun ba da bashin karatu na Najeriya a ranar 22 ga watan Janairu, ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu ya ce shugaban ƙasar ya buƙaci da a samar da kuɗaɗen tallafin karatun ga ɗaliban domin ba su ƙwarin gwiwa a karatuttukan da suke gabatarwa. Duk da wannan jinkirin da aka yi, ɗalibai 30,000 ne suka shiga cikin tsarin tare da yin rijistar samun tallafin karatun, yayin da kimanin ɗalibai 60,000 suka cike ta hanyar yanar gizo. Ƙungiyar manyan ma'aikata masu aikin gina hanya da zana taswirar gine-gine ta ƙasa da haɗin gwiwar ƙungiyar kafintoci ta ƙasa ta yi barazanar dakatar da aiki akan manyan hanyoyin ƙasar nan da saboda rikice-rikice. Ƙungiyoyin, waɗanda ke da ƙawance da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa, sun ƙunshi manya da ƙananan ma'aikata daga fannin gina hanyoyi da tituna a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Ayodeji Adeyemo da takwaransa na ƙungiyar kafintoci ta ƙasa Stephen Okoro su suka bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Abuja. A cewar Adeyemo, fannin gine-gine shine na biyu ta fuskar ba da ayyukan yi a Najeriya bayan gwamnati, a don haka ya bayyana damuwa kan yadda ma'aikata da dama suka fuskanci kora daga kamfanoninsu, kuma hakan yake haifar da ɓarkewar rikice-rikice. Ya ce sama da ma'aikata 30,000 sun rasa ayyukansu, a inda kuma wasu kusan 52,000 suke gab da rasa ayyukansu idan har ba a ɗauki mataki ba. Adeyemo ya ce ba su da wani zaɓi illa su dakatar da aiki a manyan hanyoyi da titunan ƙasar nan idan har haka ta ci gaba da faruwa. Wasu daga cikin hanyoyi da titunan da wannan turka-turka ta shafa akwai titunan da manyan kamfanoni irin su RCC da Setraco da Julius Berger da Ɗantata Ansawe suke aiki a kansu. Gwamnatin tarayya ta roƙi 'yan ƙwadago NLC da su jingine aniyarsu ta tafiyar yajin aikin gama gari a ranar Litinin. 'Yan ƙwadagon sun fusata ne akan tayin da gwamnatin tarayya ta yi musu na naira 60,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Muhammad Idris shine ya yi wannan roƙon a wata takarda da ma'aikatarsa ta fitar mai ɗauke da hannunsa a babban birnin tarayya Abuja. Ministan ya ce ya kamata 'yan ƙungiyar ƙwadagon su fifita buƙatun mafiya yawan 'yan Najeriya sama da nasu buƙatun, su janye aniyarsu ta tafiya yajin aikin. Wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 6 bayan da 'yan ƙwadagon ta bakin shugaban Joe Ajaero ya tabbatar da cewa za su tsunduma yajin aikin. Ya ce za su tafi yajin aikin ne don jan kunne ga gwamnatin tarayya sakamakon yadda zanga-zangar da suka yi ta ranar 13 ga watan Mayu ba ta yi tasiri ba. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya nuna sha'awar fara laluben ɗanyen mai da iskar gas a jihar Ogun. Masu ruwa da tsaki a fannin mai da suka haɗar da ƙaramin ministan mai Heineken Lokpobiri da shugaban kamfanin Shell da ke haƙar mai Mr. Osagie Okobo da shugaban hukumar ƙayyade farashin man fetur Injiniya Gbenga Komolafe da shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari su suka isa jihar Ogun kan tsare-tsaren gwamnatin tarayya na fara ɗaliban ɗanyen mai a jihar. Ƙaramin ministan man fetur na ƙasa Lokpobiri, a yayin da yake jawabi a gidan gwamnatin jihar Ogun da ke Abeokuta, ya ce jihar Ogun na a yankin tafkin Dahomey Basin, wanda akwai hasashen ɗanyen mai a kwance a yankin. A don haka ministan ya ce sun yanke shawarar fara laliban ɗanyen man da ke a yankin. Lokpobiri ya ƙara da cewa makamashin gas ita ce hanya mafi sauri wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan, a don haka ya ce shi da 'yan tawagarsa suna so a jihar Ogun don fara gangamin laliban ɗanyen mai a jihar.
Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce gwamnatinsa ta soke guraben ayyuka 10,000 da tsohuwar gwamnatin Nyesom Wike ta ɗauka. Ma'aikatan su 10,000 tsohon gwamnan Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike shi ya ɗauke su aiki. Sai dai gwamna Fubara a wata ganawarsa da masu ruwa da tsaki a birnin Fatakwal ya ce a yanzu za a sake sabon ɗaukar ma'aikata. Rahotanni sun ce tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kafin barinsa kujerar gwamna ya ba da damar ɗaukar matasa 10,000 aiki da niyyar cike giɓin guraben ayyukan da ake da su a jihar. Sai dai gwamna Fubara ya ce da aka ɗauki ma'aikatan ba a bi ƙa'ida ba. Gwamnan ya ce da suka yi duba na tsanaki ga sunayen waɗanda aka ɗauka daga ƙananan hukumomi 23 na jihar, sai suka fahimci cewa mutane ne da aka ɗauka aiki a saboda dalilin irin na siyasa. Kuma ya ce dukansu sun fice shekarun ɗaukar aikin gwamnati. A don haka ya ce a halin yanzu za a ɗauki ma'aikata don goben jihar ta yi kyau. Majalisar Wakilai ta yi watsi da neman amincewa da dokar komawa mulkin shiya-shiya a Najeriya. Dokar da ke neman a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 kwaskwarima ta dawo da sabuwar dokar shekara ta 2024. Wasu daga cikin 'yan majalisar wakilan sun nemi a koma kan tsarin mulkin shiya-shiya. Wata takarda da ke ɗauke da dokar a wacce take yawo a shafukan sada zumunta. Majalisar ta gano cewa wani mutum ne mai suna Dr. Akin ne ya rubuta wannan, wanda kuma ba ɗan majalisar wakilai ba ne ko ɗan majalisar dattawa. A inda yake ƙarin haske, mai magana da yawun majalisar Akin Rotimi ya ce kwamitocin haɗin gwiwa na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan na majalisar sun tabbatar da cewa babu wannan magana a halin yanzu. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ƙara tsawaita shirin da ya bullo da shi na sauƙaƙa aiki ga ma'aikatan jihar zuwa awanni 3 a yayin da ake ci gaba da fama da tsadar rayuwa. Cikin wata sanarwa wacce ke ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan jihar Bode Agoro, ta bayyana cewar dokar za ta fara aiki ne daga ranar 3 ga watan Yuni har zuwa 31 ga watan Satumba na wannan shekara. Gwamnan ya ce umarnin ya shafi ma'aikatan harajin jihar da malaman makarantun firamare da na sakandare da ma'aikatan lafiya da ma'aikatan da ke kula da ɓangaren asibitoci, yayin da umarnin bai shafi masu kula da zirga-zirgar ababen hawa ba, duba da cewar suna taka muhimmiyar rawa a kowane fanni. Tun a watan Fabrairun da ya gabata ne gwamna Babajide Sanwo-Olu ya umarci ma'aikatan da ke matakin albashi na 1 zuwa na 14 da su dinga aiki tsawon kwanaki 3 maimakon kwanaki 5 a mako. Ya ƙara da cewar wannan na daga cikin ƙudurin gwamnatinsa na kyautata walwalar ma'aikatan jihar da kuma magance matsalar tattalin arzikin ƙasa da al'umma ke fuskanta. Sai kuma ƙarin labaran da suka shafi tattalin arzikin ƙasa tare da Maryam Ibrahim Gidado.
Ƙungiyoyin manoma a jihar Nasarawa za su amfana da tallafin dalar Amurka 25,000 domin bunƙasa harkar noma a faɗin jihar. Da yake jawabi kan lamarin, gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya ce Bankin Duniya ya yi alkawarin baiwa al'ummomi da ke ƙauyuka 10 tallafi domin gudanar da aikin gona da samar da wadataccen abinci. Ya ce ƙauyuka guda 10 da ke jihar Nasarawa da za su amfana da wannan tallafin sun haɗa da manoman da ke ƙaramar hukumar Doma da na ƙaramar hukumar Toto. Gwamnan ya bayyana haka ne lokacin da yake wa manoman jawabi a ziyarar da ya kai a garin Doma. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya da cibiyar aikin noma da Bankin Duniya da kuma sauran masu ruwa da tsaki a fannin aikin noma sun bayyana ƙudurinsu na yin haɗaka mai ƙarfi akan aikin noma wanda ke tattare da fasahar zamani. Sun ayyana yin hakan ne domin kawo ƙarshen matsalar rashin amfani da fasahar zamani a faɗin wannan ƙasa da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Har ila yau, wannan ƙuduri na ƙunshe ne sakamakon wata ganawa da aka yi tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da wata tawaga da ta zo daga cibiyar da Bankin Duniya da kuma cibiyar gudanar da binciken tsarin abinci ta ƙasa da ƙasa.
Masu baje kolin kayan su kimanin 300 daga nahiyoyi biyar ne za su halarci bikin ciniki na ƙasa da ƙasa da ya shafi ɓangaren abinci da abin sha na yammacin Afirka a wannan shekara, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Bugu da ƙari, sama da masu baje koli 300 ne za su wakilci kasuwanci daban-daban daga sama da ƙasashe 50 a wannan baje koli da za a yi ranar 11 ga watan Yuni zuwa 13 na wannan shekara da muke ciki a cibiyar Landmark da ke jihar Lagos a Victoria Island. Ƙasashe tara ne za su samu wuraren baje kolin kayansu, waɗanda suka hada da ƙasar Turkiyya da Dubai da China da India da Amurka da Indonesia da Italiya har ma da Masar da kuma Tunisia. Sannan manyan tawagogi daga ƙasar Dubai da Ingila da Thailand da Ukraine da Ghana da Algeria da Malaysia da Netherlands da kuma wasu ƙasashe da dama za su yi amfani da wannan dama don tallata sababbin kayayyakinsu a Nigeria da Afirka ta Yamma, tare da haɗuwa da wasu sabbin abokan hulɗar kasuwanci. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa tare da ni Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Rahma TV. Za ku yi sauraron mu ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a www.rahmatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai ɗora. Daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya ce hatsari ne mutane su riƙa ɗiga ayar tambaya kan sahihancin samun tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da laifin bayar da toshiya da ƙarya. Mr. Biden ya ce an baiwa tsohon shugaban kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓe mai zuwa duk wata dama da ta kare kai. Wannan shine karo na farko da shugaban ke fitowa yana bayani a bainar jama'a tun bayan da alkali a New York suka samu Mr. Trump da laifin biyan kuɗin toshiya ga wata fitacciyar mai fitowa a fina-finan batsa da suka yi mu'amala kafin zaɓen shekara ta 2016. Mr. Trump dai ya bayyana matakin da maguɗin shari'a, inda ya zargi alakan da rashin bashi damar kare kai da gabatar da shaida, yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a ranar Juma'a. Mr. Trump ya ce zai ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar sakamakon hukuncin. Wani jami'in hukumar zaɓen Afirka ta Kudu ya ce zuwa gobe Lahadi da maraice za a fitar da sakamakon ƙarshe na zaɓen ƙasar. Kawo yanzu ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen, yayin da aka kammala ƙidaya da kashi 98 na mazaɓin ƙasar. Mataimakin shugaban hukumar zaɓen ƙasar Maturi Masori ya shaidawa kafar yaɗa labaran NCA TV cewar hukumar zaɓen za ta kwashe tsaron daren ranar Asabar tana mai nazarin martani da ƙoƙarin jam'iyyu kan sakamakon da aka tattara. Jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar na dab da rasa mamayar da ta yi wa siyasar ƙasar na tsawon shekara 30 bayan raguwar magoya bayanta. To yanzu kuma za mu karkare rahoton da hasashen masana yanayi ka iya kasancewa a birnin Kano da wasu jihohi har ma da ƙasashen waje tare da Bahijja Muhammad Murtala.
A Lahadin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 38. Kaduna garin gwamna yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 31. Katsinan Dikko hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 38. Yolan jihar Adamawa makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 37. Maiduguri hasken rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 39. Jos da ke jihar Filato ruwan sama da tsawa da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 29. Babban birnin tarayya Abuja gajimare da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 32. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan, Enugu yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 31. Lagos wato Iko ruwan sama da tsawa tare da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 30. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Agadas da ke jamhuriyar Nijar, hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 43. Duwala da ke ƙasar Kamaru, ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 31. New York da ke ƙasar Amurka, jefi-jefin hasken rana da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 29. Hasashen masana yanayin zai kammala ne da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai, hasken rana da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 41. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Bahijja Muhammad Murtala a labaran Rahama.
Rahoton hasashen masana ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare, sai dai kafin mu sallama ga saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: idan lokacin arzikin ka ya zo, to Allah zai sanya maka dalilai masu gamsarwa na zuwan arzikin naka, kuma ya buɗe maka ƙofofin da suke a rufe. Don haka ka yi haƙuri, haƙuri mai yawa, kuma a koda yaushe ka roƙe shi mafi alheri a cikin dukkanin abubuwan rayuwarka, ba tare da la'akari da yanayi da wahalhalun da ake ciki ba. Arziki da sauƙin rayuwa duka daga Allah ne. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahama TV, sunana Amatul Meza Abdulrahman nake cewa mu kwana lafiya.